Sunan Allah wanda Annabi Suleiman ya kira Allah ya buɗe mai taskoki na ƙasa, wanda duk wanda ya riƙe wannan sirri akan duk abin da yake so zai sami yadda yake so, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad lazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunal bihi ar-ragaib husnal kawatim wa yustasal gamam bi wajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adad kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwab ash-sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka.
Wallahi ba kashi kwata kwata.
A yau mun zo muku da wannan fa'ida mai matuƙar amfani da daraja. Wannan sirri ne mai girma akan duk wanda ya riƙe yana da wata buƙata akan kuɗi ne, rashin lafiya ne, neman soyayya ne na wani kake so ya soka, amma ya zama cikin bin Allah da tsoron Allah, ko kuma neman jituwa tsakanin ko miji da mata, ko kuma yara a gida ba sa samun jituwa, da duk wani irin buƙatar da mutum yake da ita, insha Allahu aka yi amfani da wannan sirri za a dace, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri sirri ne na bismillah, wanda bismillah rahmanir rahim duk yadda za a yi ma mutum bayani ya wuce nan, wanda kawai sai dai imani. Bismillah rahmanir rahim. Kuma yadda wannan fa'ida yake, bayan sallar asuba ko kuma da maraice, ma'ana bayan sallar la'asar, mutum zai kasance cikin alwala ya fuskanci alƙibla, sai wuridin bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim ƙafa 786, ƙafa 786. Bayan haka sai yi wuridin ya karimu ya Wahabu ya gani, ya karimu ya Wahabu ya gani ƙafa 100, da safe ne ko da maraice. To amma in mutum yana da zaɓi kuma zai iya yi ƙafa bismillahir rahmanir rahim safiya da maraice. A fahimci yadda bayanin yake, wannan ƙafa 786 da ya karimu ya Wahabu ya gani ƙafa 100, in mutum ya ɗauka ya yi da safe, to da safen kawai zai yi. Inda safe da yamma ne, bayan la'asar da yamma ne kawai, da yamma kawai zai yi. Amma mafi ƙarfin wannan fa'ida wanda mutane aka jarraba aka jarraba aka ga ya fi ƙarfi shine mutum ya yi bismillah ƙafa 100, ya karimu ya Wahabu ya gani ƙafa 100 da safe, sannan da yamma ma ya maimaita bayan sallar la'asar, ya karimu ya Wahabu, ai bismillah ƙafa 100, ya karimu ya Wahabu ya gani ƙafa 100. Duk wanda ya riƙe wannan yana da wata buƙata, to insha Allahu wannan sirri ne mujarrabi. Duk abin da ya sa a gaba a cikin sati ɗaya, insha Allahu sai ya ga haske, sai ya ga ci gaba, sai ya ga biyan buƙata akan abin da yake nema, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullah.